Gaba da raba mukamai da mai girma gwamnan jihar Kano Abba Kabir Yusuf ke yi, an ba Alhaji Mustapha Indabawa shugaban gidan talabijin na ARTV. A cikin wannan shiri na Muleka Magano za ku ji dai yadda wannan shiri ya kasance dangane da gudunmawar da zai ba wannan gidan talabijin na don farfaɗo da shi. Gidan talabijin na Abubakar Rimi, wanda tsohon gwamnan Kano marigayi Abubakar Rimi ya kafa shi a birnin Kano. Mustapha Indabawa ya sha alkawarin inganta wannan gidan talabijin. Ga dai kaɗan daga cikin shirin Muleka Magano wanda ne Haruna Akaraɗa na shirya zan kawo muku. Sarki Aliyu Daneji ya gabatar da jawabi yayin wato rako Alhaji Mustapha Indabawa wannan babban ma'aikata ta gidan talabijin na ARTV. Ga dai kaɗan daga cikin jawaban da ya gabata a wannan guri.
Kuma shi yasa ga ya janyo tawaga sosai saboda mutane suna kishinsa, suna ƙaunarsa. To kuma ina tabbatar muku kun riƙe amana, za ku ga zai fidda jaki daga dima.
Saka da alheri.
Ina tabbatar muku kamar yadda ya gaya muku ne magana da mai girma gwamna, na tabbata ni dai da wasu shigo a saurara da saurara. Rabon da na shigo wannan gida ina jin tun Faruk Usman, tun tenuwa Kwankwasa ta farko. Na lokacin na zo gidan saboda yayana ne kuma mu ya tare muka. Tun wannan lokaci wa, amma canjin da na gani gaskiya kaɗan ne. Saboda haka na tabbata gwamna zai ba shi goyon baya, saboda gwamna ina da kishin harkar midiya, baya wasa da ita. Kuma na tabbata abin da ya faɗa.
Hajiya Binta Usman, wadda ita ce ke riƙe da wannan gida na gidan talabijin na ARTV, ta ji daɗi da farin ciki dangane da wannan babbar wato dama da ta samu a duk lokacinta, kuma ta yi farin ciki da miƙa masa dukkanin ayyukan da ya kamata ya ci gaba da jagoranta a wannan gida. Ga dai kaɗan daga cikin jawabanta na farin cikinta da jin daɗi.
A ɗora kai a ɗan duba mu. Allah ya sa mu dace. Allah ya albarka. Muna wa kowa da kowa fatan alheri. Duk wanda suka rako mana yan bidiyo muna masu fatan alheri da ku zo lafiya. Allah ya mai da kowa da lafiya. Sai da zo mana ziyara a ce abu yayi kyau.
Mustapha Indabawa, sabon shugaban gidan talabijin na ARTV, ya yi alkawarin inganta wannan gida yadda ya zama na zamani, abin alfahari a Najeriya da ma jihar Kano baki ɗaya. Ga dai kaɗan daga cikin jawabansa a wannan guri.
Tunani ina ganin cewa a ce gwamnatin jihar Kano ba ta iya running talabijin awa 24, sai dai awa 5 ko 6. Wannan abu ne a mara daɗi. Kuma a ce wani mutum individual yana running TV 24 hours, amma gwamnati ta kasa yi. To shi ma'aikaci idan bai samu goyon bayan da yake so ba, ba zai aiki ba.
Wannan gaskiya ne.
In aka naɗe me za ka yi? Sai ka yi ritaya kawai, ka ce ko ma me ma ya zo shi kenan.
Bayan kammala gabatar da dukkanin tarurruka da aka yi da kuma rakiya, Hausa Bakwai TV tauraruwa al'umma ta je ta bakin Alhaji Mustapha Indabawa dangane da wannan babbar tare da aka masa zuwa wannan gida.
Alhamdulillah, kamar yadda kai ka sani, ni dan jarida ne kuma ma'aikacin cin talabijin. To Allah ya kawo mu lokaci yanzu da muke mun da za mu nuna ƙwarewarmu akan harkar talabijin a jihar Kano insha Allah. A baya dama mun yi wa wasu gidajen talabijin irin Arewa 24, to amma yanzu gashi dama ta samu tamu ta jihar Kano, da izinin Allah muna so mu yi mata aikin da za ta fi Arewa 24 ma insha Allah.
Ma'aikata da dama suna farin ciki da zuwan ka wannan gida. A ya za a ji wajen gudanar da kula da su da gudanar da aiki tare da su?
To alhamdulillah, dalilin da yasa suke farin cikin zuwa na dama yawancin su sun san ni kafin nan din. Yawancin su sun san ni, sun san kuma ya muke. Tun ina Arewa 24 mun saba da su. To kuma yanzu suka san sun san me na yi a Arewa 24. Yanzu kuma da suka gani na dawo cikin su, dole su murna, dole su ji daɗi.
To na fata na daga ƙarshe da ma'aikata da kai gaba ɗin.
To yanzu ma'aikata na abin da nake so kawai haɗin kai, kuma zan ba kowa dama ya yi aikinsa. Amma abin da nake buƙata shine a riƙe amana. Gwamna ne ya bani amana, kuma duk mutumin da na san cewa zai ci amana ta.
Ba zan yarda da shi ba, saboda cin amana ta cin amanar shi gwamna ne. To kuma ne masa alkawari cewa zan yi aiki, kuma duk wanda ya sani ya san cewa ban magana biyu. Don haka da izinin Allah za mu yi aiki, kuma in Allah ya so da Abba Kabir Yusuf zai kafa tarihin da ba a taɓa yi ba a talabishin a jihar Kano.
Rana ce ta farin ciki, domin farin cikin shine an ba Mustapha wannan gida, kuma muna ganin an ajiye ƙwarya a gurbinta. Yadda muka san shi mutumin kirki, mai amana, mai zumunci, mai mutunci. To mun tabbata abin da zai a wannan gida, wannan gida za su yi mamaki matuƙa da gaske.
To wani kira da su kansu ma'aikata domin a haɗa kai aiki tare?
To kiran da zan wa ma'aikata shine su sani cewa wannan gwamnati ta Injiniya Abba Kabir, Abba mutum ne mai son aiki, mai ƙwazo, wanda ba abin da ike so illa in ya baka amana ka riƙe, ka ɗora, ka yi abin da ake so. To kuma ya sa mutumin da zai kare masa mutunci, zai riƙe masa amana, zai riƙe masa aiki, zai taimaka wato a samu yalwa irin ta aikin jarida a jihar Kano.
Talabijin ne RTV gidan talabijin ne na gwamnatin jihar Kano, wato wanda aka sani da CTV, inda ya koma ARTV, wato gidan marigayi Malam Abubakar Rimi, wato tsohon gwamnan jihar Kano na farar hula, wanda ya kafa shi shekaru da dama da suka wuce, inda ya samu shugabanni daban-daban. Amma yanzu Mustapha Indabawa da alƙawarin ɗaukaka wannan gida da taimakon Allah da tallafawar ma'aikatan wannan gida. Haruna Akaraɗa, mu leƙa mu gano, mu haɗa shiri na gaba.